Ya gyara zama don sauraron labaran namu kashi na biyu. Kamfanin da ke kula da kadarorin hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya, wato RPMC, ta bayyana cewa ta fara gudanar da ayyukan binciken kadarori mallakar hukumar da wasu suka mamaye ba bisa ƙa'ida ba a yayin da suke haya a cikinsu a faɗin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kamfanin na RPMC, a matsayin wani ɓangare na hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya, wato NRC, ce da ke da alhakin kula da duk wani filaye da kadarori na hukumar ta NRC. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala duba filaye da kadarorin hukumar ta NRC a jihar Gombe, manajan daraktan kamfanin na RPMC, Timothy Zalanga, ya ce an bullo da shirin ne da zummar tantance filaye domin sanin adadin kadarori da sanin waɗanda ke haya a wuraren. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da Prime Minister Holland Mark Rutte na ziyara a Tunisia da wato a Lahadin nan domin kammala aikin haɗin gwiwa kan tattalin arziki da kuma batun shige da fice na ƙasashen. Yadda wato ya dai zama wajibi ne ƙasashen Turai su gana da wato shugaba Kais Sa'id na Tunisian da ranar yau a ƙoƙarin shawo kan matsaloli mabambanta wanda har ya haɗa da na shige da fice. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da Prime Minister Holland Mark Rutte za su gana da shugaban Kais ne a Tunisia a ranar a yau ɗin nan kenan don kammala haɗin gwiwa da suka kulla da suke shirin yi domin magance wasu matsaloli mabambanta. Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry ya isa birnin Beijing a Lahadin nan da nufin wato fara tattaunawa da ƙasar Sin don ɗumamar yanayi, yayin da manyan ƙasashen biyu suka sake yin shawarwari mai zurfi bayan shafe watanni ana takun saƙa a tsakaninsu. John Kerry, wadda ke yin ziyara ta uku zuwa ƙasar ta Sin, wato China, na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin tasirin sauyin yanayi a musamman doron ƙasa, inda ake fama da zafi a sassa daban-daban na duniya. Daga cikin yankunan da ke fama da zafi a wato ƙasar China da wato ba kuma da kuma babban birnin Beijing yana fuskantar yanayi wato yanayin zafi kusan wato ma'aunin Celsius 40 a tsawon makonni. John Kerry, wadda zai kasance a ƙasar China har zuwa ranar Laraba mai zuwa, zai gana da takwarar nasa ne Xi Jinhua. China da Amurka manyan masu gurɓata muhalli ne na duniya, manyan ƙasashe kuma na duniya biyu na farko da suka ƙauracewa tattaunawa kan yanayin kusan shekara guda. Domin a watan Agustan da ya gabata ma China da ta dakatar da tattaunawa kan wannan batu don nuna adawa da ziyarar da shugaban majalisar wakilan Amurka Nancy Pelosi ta yi a Taiwan. Akalla mutane 22 ne suka mutu yayin da wasu 14 suka ɓace a Koriya ta Kudu a sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya haddasa ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa, kamar yadda jami'a suka bayyana a wannan Asabar da ta gabata, inda aka ba da umarnin wasu dubbai su ƙauracewa gidajensu. Galibin waɗanda abin ya shafa, cikinsu har da mutum 16 da suka mutu da kuma tara da suka ɓace, sun fito ne daga lardin Gyeongsang ta Arewa sakamakon zabtarewar ƙasa a yankin mai tsaunuka da ya mamaye gidaje da mutane a ciki. Ma'aikatar cikin gidan Koriya ta Kudu ta ce sama da mazauna garin na Gosan ta tsakiya 6,400 ne aka buƙaci su fice tun da sanyin safiyar wannan Asabar ɗin, yayin da madatsar ruwa ta Gosan ta tumbatsa tare da mamaye ƙauyuka da ke kusa da shi. Koriya ta Kudu dai ta wato tana cikin tsakiyar lokacin damuna ne, kuma an yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wadda ya haifar da wannan ambaliya da ta ɓarnata wasu sassa daban-daban na ƙasar. To da yiwuwar shekara ta 2023 na iya zama shekara mafi zafi kamar yadda masana yanayi suka yi hasashe, sannan matsalar ɗumamar yanayi na iya dagula lamura ta hanyoyi mabambanta a faɗin duniya. A wannan makon yanayin zafin rana na duniya ya ƙaru zuwa sama da yadda aka saba gani cikin bayanan da hukumomin yanayi suka bayyana a Amurka da Turai. Hukumomi sun bayyana cewa zafin da ake hasashe a wannan karo na iya kaiwa matsananci.
wanda an shafe sama da shekaru 100,000 da ganin irinsa.
Shirin na wannan mako zai yi dubi ne akan yadda a bana ma kamar shekaru 2 da suka gabata, hukumar nan da ke gudanar da ayyukan taimakon gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta fito da wasu sabbin bayanai da ke hasashen samun iftila'in ambaliyar ruwa a wasu jihohi 14 na ƙasar. Hasashen hukumar ta NEMA ya yi nuni da cewar garuruwa 31 ne daga waɗannan jihohi 14 ake sa ran za su fuskanci wannan matsala a cikin wannan wata na Yuli da muke ciki. Farfesa Dije Bala, ƙwararriya kan harkokin kare muhalli kuma malama a jami'ar Tafawa Balewa da ke garin Bauchin Najeriya, ta bayyana cewa hasashen na NEMA tamkar manuniya ce ga gwamnati da sauran al'umma.
To irin wannan sanarwa dai akan so ta ta zo akan lokaci kamun abin ya auku. Wannan sanarwa da suka yi matashiya ne ga mutane waɗanda ake sa tsammanin ambaliyar ruwan nan zai zo ta wajensu. So shawaran da muke bayarwa shine tun yanzu kar a jira sai abin ya auku. A kakkau da duk wani abin da za a iya kawarwa na hanyar ruwa. Wato hanyar ruwa wanda aka yi shi da mutum ya yi man-made, ko kuma hanyar ruwa na dama can na dindindin, dama hanyar storm water ne, hanyar ruwan sama ne, sai a kakkau da duk wani abin da zai zama da zai hana ruwan nan wucewa ta cikin sauƙi, saboda a rage hatsarin da zai biyo baya. Idan ya faru, yawanci akan samu abubuwa da yawa. Akan samu hatsari da yake shafar rai ko kaya ko gidaje ko gonaki. To abin da ake buƙata a nan, da an ga haka ya faru, a yi gaggawa a nemi su hukuman agaji na gaggawa na ƙasa ko na state, maza maza a ga yadda za a yi waɗanda abin ya shafe su, ya shafi lafiyarsu, kuma a yi ƙoƙari a garzaya da su asibiti. Sai kuma a yi ƙoƙari a ga cewa yara ƙanana a koyaushe ana tare da su, kuma a ta waje mai tudu ba gangare ba, saboda ko da ruwan ya zo da ƙarfi za a iya keɓewa a kauce.
A cewar Farfesa Dije Bala, ana iya cewa a yanzu da hukumar ta NEMA ta yi wannan hasashe, lokacin ɗaukar matakan samun cikakkiyar kariya daga wannan matsala ya yi kusan ƙarewa, amma dai ana iya yin wani yunƙuri don daƙile tasirin wannan matsalar.
Matakin da ya kamata a ɗauka da ya kamata da an riga an ɗauka tuntuni. Don na tuna a shekarun baya da suka wuce, gwamnati sukan, in an ga damina ta kusa, akan sa duk wani hanyar ruwa a fidda dattin da yake ciki, a gyaggyara sababbi inda ake sa tsammanin ruwa zai bi. Inda kuma yashi ya cike koguna da kuma 'yan ƙananan magudanan ruwa da su gulbi da su kududdufi, akan kawar da waɗannan dattin, a kau da su, a je a kai su inda ya kamata, saboda kada a samu hatsari mai yawa idan ambaliya ya faru. To amma tun da haka a yanzu kan bai samu ba a waɗansu wuraren, waɗansu kuma sun riga sun shirya mishi, waɗanda ba su riga sun shirya ba sai a yi ƙoƙari tun yanzu a ga an kakkau da duk abin da ya kamata, an kuma tona lambatu ta inda ya kamata ruwan ya bi, saboda kar a samu cunkoso da cikewa da zai kawo wannan ambaliya. Waɗanda suke da gonaki kusa da manyan koguna yanzu kan ai sai dai a yi tunani yadda za a magance. Already damunan ta riga ta shigo. Ruwan ana son sa tsammanin ambaliyan nan a nan ɗan lokaci kusa-kusa ne. So ba abin da za a iya yi, an riga yawanci sun riga sun yi shuka. Waɗanda ba su yi shuka ba sai su guji yin haka, saboda in ruwan nan ya zo wankewa yake. Na tuna shekarun baya da suka wuce a wasu ƙasashe, a gonaki a Alkaleri Local Government, kamar area na su Gaji da su da suke kusa da Gaji River, lokacin da ambaliyan ya zo, da gonakin kayan marmari da gonakin shinkafa da sauransu duka haka aka tafi da shi. Wannan shekara an samu mummunan rashi da kuma karyan arziki. So abin da za a yi kawai a guji yin noma dab da magudanan ruwa saboda yanda yanayi ya canja. Zama a inda suke dab da bakin koguna da tafkuna yana da hatsari yanzu, tunda har gashi an ba su, an kira, an ba su warning na farko, sun ji kuma sai a kauce. In ma hakan bai faru ba dai, at least an tsira. Ƙasashen da suka ci gaba su dama ko menene akan shirya mishi da kuma matakan da za a ɗauka bayan ya faru.
Kamar da suke amelioration steps da za a ɗauka da kuma preventive steps da za a ɗauka wanda zai hana illa mai yawa akan waɗanda ambaliyan ya shafa, da kuma bayan ya faru abin da ya kamata a yi. Sukan har asibitoci da ambulances da wane ne ƙasashen da suka ci gaba sukan bayar. To amma mu a nan ƙasan, ko don saboda yanayin talauci da kuma rashin arzikin ƙasa yawanci da kuma rashin ci gaba, ba a yin haka. Amma ni shawaran da zan bayar yanzu, maganan gina tents ya kamata in ma za a yi a fara tun yanzu. Saboda idan ko da ruwan ya ambaliyan ya auku, a samu inda za a kai su a musu mafaka.
To a yanzu haka ina tsaye a dab da inda aka taɓa wannan matsala ta ambaliyar ruwa a shekarar da ta gabata a yankin ƙaramar hukumar Kirfi. Kuma tare da ni akwai ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa wadda wannan matsala ta shafa. Ko za ka gaya mana sunanka?
To sunana dai Anas Dahiru Luti.
Ya kuka ji ne da wannan gargaɗi da hukumar NEMA ta bayar cewa za a yi ambaliya?
To gaskiya daga jin wannan gargaɗi mu dai hankalinmu ya tashi, duba da yadda bara abun ya faru da mu, ya ka jawo mana asarar rayuka, dukiyoyi da kuma gidajenmu baki ɗaya. Hasali a ambaliyan da ya faru bara har kogunan ma sun samu cikowa. Bayan sun samu cikowa, to ruwa yakan jima a kogunan kuma ba halin mutane su yi ta zirga-zirga, har aka samu irin da duk da haka dai ka san ɗan adam yakan shiga da fita dole domin ya samu abin da zai sa a bakin shi. To haka ake sa kwale-kwale. To yawan ruwan da yake faruwa ba ma na ambaliyan ba, cikowan kogunan ma kawai abun tsoro ne. Yawan ruwan ya sa har mun samu hatsari na jirgi. To gaskiya a yanda bana muka ji gargaɗi daga hukumomin da abun ya shafa, mun ji tsoro sosai, amma duk da dai masu anguwanni da kuma sarakunan gargajiya na yankinmu sun tabbatar mana da cewa in muka bi ka'idodin da waɗannan hukumar suka gaya mana, bi izin muna ganin da a samu abubuwan da ya dace, kamar yadda suke kiran mu akan mu guji gini akan hanyoyin ruwa, mu guji tone ramuka barkatai haka a cikin muhallinmu, kamar irin masu yin bulok haka abun nan sai su sun sama mana wurare a can gefe domin mu dinga irin wannan hakan bulok din. Mu dai ba ma bukatan a ce mun sake ganin ambaliyar ruwa a wannan, muna roƙon Allah ma Allah ya kiyaye mu, amma mun tsorata sosai da jin ganin cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa a bana.
To kana da wani kira ko kuma wata shawara da kake son bayarwa musamman ga sauran 'yan uwanka mazauna wannan gari?
To ni dai kira da zan yi mana mu al'umman wannan kauye da muke zaune a wannan yanki baki ɗaya, kowa dai ya ga irin abun da ya faru a bara, kuma gashi ana ta kiran mu akan wannan shekaran ma abun da yiwuwan ya sake faruwa. To ba mu sani ba ko a yankin mu ne ko a wani wuri. Mu dai a nan yankin ya kamata muna bin shawarin hukumomin da abun ya shafa masu kare mana muhallinmu da kuma kirayen da manyanmu wato masu anguwanninmu suke yi a gunmu. Duk abun shawarin da suka ba mu mu yi ƙoƙarin mu bi, kar mu yi irin biris da irin maganganunsu.
Garuruwa da ake hasashen za su fuskanci iftila'i na ambaliyar ruwar a bana sun hada da Shandam da Lantan a jihar Filato, Sumaila da Tudun Wada a jihar Kano, Shagoro, Goronyo da Silame a jihar Sokoto da kuma garin Okwe a jihar Delta. Sauran su ne Kaciya a jihar Kaduna, Upenekang a jihar Akwa Ibom, Mubi, Demsa, Mayo Belwa, Jimeta da Yola a jihar Adamawa, sai kuma garin Katsina, Bindawa, Kaita da garin Jibiya a jihar Katsina. Alhaji Muhammad Nasir Yusuf, ƙwararre kan muhalli kuma shugaban hukumar yawon buɗe ido ta jihar Bauchi, ya jinjina wa hukumar ta NEMA dangane da yadda take tafiya da zamani.
Wannan sanarwa hakikanin gaskiya tsari ne na ci gaba wanda yana da muhimmanci ya ankarar da mutane tsare-tsare. Sannan kuma wannan sanarwar ba da ka ake yin sa ba, akwai gidani ana ƙidatawa, sannan kuma ana tantance sahihin a bincike da aka yi dangane da wannan abubuwa. Ba ma NEMA ba kaɗai, har akwai Meteorological Agency da su NEMA da sauransu, kowanne yana ba da report saboda abu ne wanda yake kimiyya ya kawo shi, ilimi ya kawo shi, kuma wajibinmu ne mu zauna a kai mu yi ƙoƙarin Farfaɗo da abun da zai taimake mu ko mu yi yunƙurin kare muhallinmu daga wannan mummunan ambaliya, ba don komai ba saboda irin abun da zai je ya dawo. Da farko dai shawaran da muke bayarwa duka ya shafe kowa da kowa ne, abin da ya kama shi mai gida da iyalansa da anguwa da kuma gunduma da kuma garin sarki baki ɗaya, wajibi ne a faɗakar. Bayan haka sannan duka shugabannin addini su ma a wajen ibadu ya kamata su jawo kunnen al'umma gaba ɗaya saboda wannan iftila'i da ake tsammani. Sannan na biyu kuma dole ne mu zo mu gyara magudanan ruwanmu, inda ya toshe mu tabbatar mun buɗe shi, mun tona, mun kwashe sharan da yake ciki don ruwan in ya zo ya samu hanyar da zai fita ba tare da ya yi ɓarna ba. Sannan kuma wajaje da aka zo aka yi gini a bakin ruwa ko kuma asali wajen fadama ne sosai, to ya kamata mu guji wannan wajen a wannan yanayi. Dole ne a tashi a koma kan tudu saboda irin wannan abu ba a san lokacin da zai zo ba. Sannan kuma daga matakin gwamnati muna da duka irin State Development Board da sauransu wanda suke da alhakin sa ido wajen tsare-tsaren birane da gine-gine. Wajibi ne a tabbatar da doka akan kowa, ba a yarda wani ya sayar da wani fili a fadama ba a zo a yi ginin gida, sai an bi matakai na daban-daban. Shi yasa tun farko duk gini muna so a mai da shi tabbas a abin da ya shafi gine-gine da za a yi, wanda a yi tsari yadda ƙasa ta amince da shi. Ƙasa ta amince duk abin da za a yi na gini sai an zo an ɗauka abin da ake kira a turance environmental impact assessment nashi. An ga amfanin ginin, an ga abin da zai haifar, an ga kuma me zai yi wa muhalli, sannan kuma an ga irin alherori da zai samu ginin. To idan aka samu wannan report na environmental impact assessment, in waje ma na fadama ne ba zai ba da dama a yi ginin a wajen.
Sauran garuruwa da jihohin da ake hasashen za su fuskanci matsalar ta ambaliyar ruwa sun hada da Wara, Yalwa da Gwandu a jihar Kebbi, Shinkafi da Gumi a jihar Zamfara, Biryal a jihar Borno, Gwaram a jihar Jigawa, Jabba a jihar Kwara, sai kuma garuruwan Kwantagora da Mashegu a jihar Niger. Alhaji Muhammad Nasir Yusuf ya baiwa gwamnati wannan shawara.
Kira na farko dai, gwamnati mu sani hakki ne na al'umma wanda Allah ya bamu. Sannan kuma duk abin da ya shafi wannan al'umma muna da tambaya a gaban Ubangiji. Allah zai tambaye mu dangane da amana da aka bamu. Sannan kuma daga ɓangaren su mutane, hakki ne ka fara kare kai kanka, lafiyan kanka ma wajibi ne a gare ka. Sannan kuma ka zo ka kare na iyalanka, shi ma wajibi ne a gare ka. Kiran da zan yi wa gwamnati shine lalle lalle ya kamata a tashi na musamman a samar da abubuwan da ake buƙata wanda da a ɗauki matakin kare afkuwan abu. Don kullum muna kira a ɗauki matakin kare afkuwan abu, ba wai sai abu ya faru a fara ɗaukan wani mataki ba. So da dama wani lokaci abu zai faru sai ka ga abu ya riga da ya tagayyartar da mutane, in abun ma ya zo da ƙaran kwana wasu sun rasa rayukansu ba a kai musu ɗauki ba. Lalle lalle muna kira da babban murya da yi tanadi a wannan harsashe da aka yi, sannan kuma a tanadar da duk wani abun taimako da ya kamata a taimaka wa mutane, wanda kuma muna addu'a in Allah ya yarda ma Allah ya kawo mana cikin sauƙi ko da ya faru. Sannan kuma abin da ya kama daga jami'an gwamnati, abin da ya shafi shugabannin hukumomi wanda alhakin haka yake wuyansu da ma'aikata, su tuna Allah zai tambaye su, wajibin su ne abin da gwamnati ta ware a yau innan abubuwa wajibi ne a yi. Kada ya kasance an ware wannan ya bi son zuciyarsu, wannan ya iba ya kai wajen da ma bai dace ba saboda shi mutanensu suna can wanda ba su fuskanci wannan abu ba, a bar marasa gata a cikin wani yanayi. To wajibi ne duk abin da ka yi a kan aikinka amana ne ka ɗauka, wajibi ne ka tabbatar da amanan nan ka sauke shi, ka yi daidai gwargwadon ka. Sannan kuma mutane kar mu dogara 100% mu ma mu samu hanyar mafita, sannan mu san yanayin yadda za mu yi mu kare muhallinmu.
Hasashen da hukumar ta NEMA ta yi, a cewar ƙwararru da masharhanta kan harkokin muhalli irin su Malam Shehu Ibrahim Aliyu, mataki ne na rage wa gwamnatoci aiki, inda ya ce ya rage gare su su ɗauki matakan da suka dace tun gabanin aukuwar wannan matsala.
Ita wannan hukuma da ta yi wannan hasashe, zan iya cewa ta rage wa gwamnatoci aiki kusan da kashi 40 ma ko zuwa kashi 50. Saboda sun riga sun san daga wani lokaci za a samu waɗannan matsaloli kuma wasu irin matsaloli za a samu. Nasu ɓangaren abin da ya rage a yanzu shine su tashi tsaye wurin fuskantarsa. Abu na farko shine ɗaukar matakai na kiyaye aukuwar waɗannan abubuwa ɗin. Misali, yanzu a cikin abubuwan da suke jawo ambaliyar ruwa akwai toshe magudanan ruwa. Su tabbatar da cewa an tsaftace waɗannan mahallan magudanan ruwan, an kiyaye su cewa ba a toshe suke ba. Dukkan ayyukan da al'umma suke yi da suka san yana toshe magudanan ruwa, a kiyaye waɗannan. Idan aka ɗauki waɗannan matakan tun daga yanzu, za a iya rage ambaliyar in ta auku ko kuma hasarar da za ta zo da shi. Abin da zai biyo baya kawai sai mu jira mu ga me zai faru kuma wani mataki za a ɗauka.
To abin da ya shafi kamar a kula da dazuzzuka fa, na abin da ya shafi kasan yanzu wasu mai da shi ya zama sana'a, sare bishiyoyi don a yi gawayi, ba kuma za a mai da guraben da makamantansu.
Ƙwarai da gaske.
Me za ka ce akan masu irin wannan sana'a?
Ita ce ma yanzu zan iya cewa kasuwar da take ci yanzu. In ka lura mutane gas ya yi tsada, an dawo kawai gawayi. To mutane suna ganin su saro itace su zo su kona su samu wannan gawayin ita ce babbar sana'a. Kuma abin da ake gani shine yawan ka sare bishiya ɗaya, a dare ɗaya za ka sare shi, kana tsammanin in ka dasa wata ai sai ka ɗauki shekaru kana jira kafin ya tsiro. To abin da muke cewa shine a riƙa shukawa kafin ma a je sare wasu ɗin. Idan ana ɗaukar waɗannan matakan, to hakan zai rage yawan waɗanda ake sarewa. Za su zama cewa ba an sare su kuma ba a maye guraben su ba. Amma in aka ce za a yi ta sarewa ba a maye guraben su, cikin sauƙi za a samu kwararowar hamada. Kuma yana daga cikin abin da yake kawo shi ma kansa ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa.
Akwai masu gini kuma akan hanyoyin ruwa, wannan hanya sun san tabbas ruwa na bi, sai a zo a sayar musu da filin ko kuma dama nasu ne sai su yi gini a kai. Me za ka ce musu?
Wannan ma yana da nauyi, yana kan gwamnati. Dole ne su tabbatar da cewa filayen da aka yanka ba dan al'umma su yi ginin shaguna ko kuma gidaje ba, su tabbatar da cewa ba a gini a waɗannan wurare.
Mazauna garuruwan da ake samun matsalar ambaliyar ruwa a jihohin na Najeriya sun fara shirin tunkarar wannan matsala tun bayan fitowar da hasashen da hukumar ta NEMA ta yi. Malam Ibrahim Chindo, mazaunin ɗaya daga cikin yankunan da a baya suka yi fama da matsalar ta ambaliyar ruwa, ya ce mutane ne kan haddasa wannan matsala, kamar yadda yake cewa.
Abin da yake kawo wannan ambaliyar ruwa akwai laifinmu, kuma babban ma shine laifinmu, saboda muna zuwa ne muna gine-gine akan hanyar ruwan. Kuma da shekara 1000 in kai gini akan hanyar ruwa, ruwa za ta zo sai ta bi wannan hanyar ta. Ɗaya kenan. Na biyu, in an za ɗebo dukkan shara inda aka je aka yi kwalbati ko aka yi hanyar ruwa, sai a je a yi ta tara shara a cikin wayannan hanyar ruwan. Saboda haka ruwa idan ya zo zai rasa inda zai wuce, dole ya shiga cikin gidajen mutane ya yi ambaliya, ruwa ya ta bazuwa akan hanyoyin da ba ma nasa ba ne.
Me kenan kuke yi yanzu don ganin cewa wannan al'amari bai shafe ku ba?
Abin da muke yanzu shine muna bi gurare daban-daban daban, muna ɗaga duk inda muka samu akwai lambatu na hanyar ruwa, mukan yashe shi, mu zub da shi, mu kira hukumar tsaftar muhalli su zo su kwashe wannan kwatan da muka ɗiba muka aka tara su a gefen hanya. Ko kuma baya ga mun yi wannan, mukan gargaɗi, mukan sa dattawan eriyan gurin su zauna su ga duk mutumin da ya kawo shara ma kar ma ya zuba a bakin hanyar da ce za a ce har ruwan ya shiga cikin, wato sharan ya shiga cikin kwalbati. Saboda gudun kada wannan sharan ya taru a cikin kwalbati ya zamanto cewa ruwan ya zo ya rasa hanyar da zai shiga. In ya rasa hanyar da zai wuce, kaga dole ya shiga cikin gidajen mutane. Kuma dole ai mun taɓa samun irin wannan ambaliyan a Darazo da Misau da sauran gurare daban-daban a nan jihar Bauchi. Saboda haka tunda muka ga na farko, mu ma mun tashi kai da fata, muna taya ba hukumar NEMA kuma muna taya hukumar gwamnati cewar mu ga cewar mu ma mun tsaftace muhallinmu ba tare da gwamnati ta zo ta sa mana hannu a ciki ba.
To ita gwamnati me kuke fata, kuke tsammani, kuke sa ran za ta yi a yayin da aka shiga cikin wannan matsala ko yayin da wannan ambaliya ta faru?
To guraren da ambaliyan ya faru, muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da su agaza su taimaka, duk wanda wannan abu ya shafe shi su yi ƙoƙari su ba da gudunmawansu ganin cewar sun tallafa wa mara ƙarfi, sun tallafa wa waɗanda waɗannan abubuwa suka ya faru da su saboda rashin sani yadda dama hukuncin yin gini akan hanyar ruwa da hukuncin zub da shara a cikin hanyar ruwan yake kawowa.
Tuni dai hukumomin kare muhalli na jihohi da ake hasashen za su fuskanci iftila'in na ambaliyar ta ruwar suka ɗaura ɗamara, yayin da ita kuma hukumar NEMA da takwarorinta na jihohi suka fara neman zaman shirin ko ta kwana A daidai lokacin da ake shirin makon da aka yi wannan hasashe. Mai sauraro.